Yunfiquna fi sarra wa dharra, sune wanda suke ciyar da dukiyarsu fi sarra, a hali na yalwa, wa dharra, da hali na kunci. Idan suna da akwai da yawa, za su bayar da yawa din. Idan suna da kaɗan, za su bayar da kaɗan. Duk wanda aka ce kawo dukiya fi sabilillah, sai ku nemo masu kuɗi, ni namu ɗan kaɗan ne, ku nemo masu da yawa. Shaida ce akan in ya samu da yawa din ba zai bayar ba. Duk wanda yake bayar da ɗan kaɗan, shaida ce akan in ya samu da yawa kuma zai bayar da yawa. Da haka mutum na koyawa kansa kyauta da sadaka ne, ɗan abin da yake da shi komai ƙanƙanin su shi ma na cirewa yana bayarwa. Shi yasa sahabbai lokacin da za a je gazo su Tabuk, lokacin da wani zai kawo dinari 400, wani ya kawo dinari kaza, Usman dan Affan ya kawo raƙuma da abin da ke kansu na lafsun kaya da komai da komai. A daidai lokacin wani ya kawo mu da nabi guda ɗaya na dabino, yace shi ma a haɗa. Ko manzo Allah ya karɓa, ya yi masa addu'a ta alkhairi irin yadda yawa wanda ya bayar da yawa. Saboda al'ummar musulmi ana so kowa ya yi tarayya wajen ginin ta. Aiki ne na gayya, ba na wani mutum ɗaya ba, ba na wani attajiri shi kaɗai ba, aikin gayya ne, kowa ya zo ya kawo taimakon su dan al'amura su ginu. Allazina yunfiquna fis sarra wad darra. As-sarra halin farin ciki, ad-darra hali na damuwa na rashin lafiya, ko halin lafiya da rashin lafiya, ko halin wadata da talauci, ko halin walwala da halin damuwa. Duk wanda ka fassara ayar yayi, domin as-sarra abin da ke sa mutum farin ciki, ai lafiya na ciki, wadata na ciki, walwala na ciki, komai na ciki. Kishiyar haka ad-darra, cuta na ciki, talauci na ciki, kowane irin abu. Allazina yunfiquna fi sarra'i wa dharra. Wannan ɗaya daga cikin sifar. Wal kazimin al ghayz, sannan kuma suna ɓoye fushi. Idan an fusata su, suna da damar su bayyana, amma sai su ki bayyana, sai su haɗiye. Domin kazmul ghayz abin da yake nufi haɗiye fushin ta yadda ka yi ƙoƙarin a fuskar ka ba a gane ka ji haushi ba. Ba kowa ke da yin wannan ba. Ba wai.